Da ɗumi-ɗumi, gwamnati ta haramta wa Sheikh Lawan Triumph yin wa'azi a Kano. Gwamnatin jihar Kano dai, ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Gida Gida, ta fara ɗaukar zafafan matakai akan fitaccen malamin izalar nan Sheikh Lawan Triumph, wanda a halin yanzu gwamnatin ta haramta masa yin wa'azi ko kuma yin wata lakca ko kuma gabatar da wani bayani na karatuttukansa a duk faɗin jihar Kano. Ma'ana dai daga yanzu Sheikh Lawan Triumph babu shi babu yin wa'azi a duk faɗin jihar Kano har sai lokacin da gwamnati ta janye wannan doka a kansa. Sakataren Majalisar Malamai wato Majalisar Shura ta jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, shi ne ya bayyana ya kuma tabbatar da wannan magana cewa daga yanzu an dakatar da Sheikh Lawan Triumph daga yin wa'azi a ko'ina da ina a faɗin jihar Kano, wanda Majalisar Malaman ta Kano ta yanke wannan hukuncin bayan karɓar ƙorafe-ƙorafen mutane akan Sheikh Lawan Triumph ɗin. A cewar sanarwar wadda ta fito daga Majalisar Malamai ta jihar Kano, an yanke wannan hukunci ne akan Sheikh Lawan Triumph ba don komai ba, sai don a bashi cikakkiyar dama da zai bayyana a gaban majalisar, inda zai yi wa majalisar cikakken bayani mai gamsarwa wanda zai tabbatar da kare kansa akan zargin da ake masa na yin kalaman ɓatanci akan fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Wato dai majalisar malaman ta Kano tana buƙatar Sheikh Lawan Triumph ya je ya zauna a gabanta, ya kawo ƙarfafan hujjoji da dalilai waɗanda zai kare kansa daga tuhume-tuhume da zarge-zargen da ake ta yi a kansa akan cewa ya yi munanan kalamai marasa kyau na rashin tarbiyya akan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Majalisar Malaman ta Kano ta ƙara da cewa wannan dakatarwar da aka yi wa Sheikh Lawan Triumph daga yin wa'azi a faɗin jihar Kano an yi ta ne domin tabbatar da adalci da kuma tsare addini, sannan kuma da bawa wanda ake tuhuma wato Sheikh Lawan Triumph cikakkiyar dama domin ya kare kansa daga duk zarge-zargen da ake masa. Majalisar ta ce wannan shine mataki na farko da aka yankewa Sheikh Lawan Triumph, ma'ana matakin kare kai kafin a kai ga mataki na gaba, wanda idan ya kare kansa ya kuma gamsar da majalisar malamai ta Kano, shi kenan magana ta ƙare. Amma idan majalisar bata gamsu da hujjojinsa ba, a nan ne kuma za a jira mataki na gaba akan malamin. To wani abu dai da ke faruwa yanzu yake kuma ɗaukar hankalin mutane shine kamar yadda wasu ke zargin cewa tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje ta yi amfani ne kawai da ƙarfin siyasa da kuma ƙarfin kujerar mulki ta zalunci Abdul Jabbar har aka kulle shi a gidan gyaran hali, aka kuma yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. To yanzu ma akan wannan masoyan Sheikh Lawan Triumph suna zargin cewa gwamnatin yanzu ta Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida tana so ta yi amfani ne da ƙarfin siyasa da kuma ƙarfin kujerar mulki domin ta zalunci Sheikh Lawan Triumph. Bari kuma ku ji wannan zazzafar magana daga bakin ɗalibi kuma masoyin Sheikh Lawan Triumph wato Abu Salma.
A nan nake kira ga kwamitin shura da gwamnatin jihar Kano, idan abin nan ba shi da alaƙa da adawar siyasa da Malam Lawan yake mata, kaga ga cikakken kasurgumin ɗan ta'adda an samu Alkarmawi, sai a ajiye mai tsallakawa gida ya ɗauki tukunya. Idan ka ce Malam Lawan ɗan ta'adda ne a janibin Annabi, to mafi karanci in ka kwatanta da maganar Alkarmawi, Alkarmawi zai zama cikakken ɗan ta'adda, Malam Lawan kuma ƙaramin ɓarawo mai kwacen na abinci. Domin shi Malam Lawan magana ita ko ina tana ɗaukan tawili, sai dai maki ya juya ta. Amma maganar Alkarmawi har yanzu ban ga masoyin ma da isa man mata inda zai mata kwana ba. Ita takamaimai kawai ya ce in ka ga raƙumi amma fa ƙato Annabi ka gani, ita ba ta ɗaukan ma kwane-kwane. To in dai gwamnati ba tana son ta samu dama ba ne ta soki Malam Lawan ko ta bashi wata matsala, saboda mun san baya yin Abba. Mun gani Abba bayan an rantsar da shi ma ya maimaita rigimar da Malam Lawan akan DSS da ta faru a airport. Ya nuna cewa Abba yana riƙe da Malam Lawan, ƙofa yake nema. Dama muna zargin yan zanga-zanga mutum 8 su zo ƙofar gidan gwamnati kuma su tarar da gwamna. Mun san za ka iya shekara kana zuwa gurin gwamna baka samu ganin sa ba, amma suka zo gwamna ya san da zuwansu ya fito ita ku je ku kawo takarda gobe. Aka ɗauki abin ganga-ganga bayan abin kwata-kwata ba cin fuska aka yi wa Annabi ba. To gwamna idan ba tsohuwar adawarka Da Malam Lawan kake dan yana Gawuna ba. To ga Alkarmawi ya kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da a matsayin raƙumi uban galalan ba. La ilaha illallah. Bari mu gani wai jihar Kano annabin take karewa ko Malam Lawan ake so a samu ƙofa a kansa. Ƙarya ta ƙare, boriya kai boka. Su munafukan yan ɗariƙa nake cewa ku sa mana rana ku faɗa a midiya, yaushe za mu je ƙofar gidan gwamnati mu ɗaga kwali an siffanta annabi da raƙumi, ko ba za ku fito ba sai dai mu je yin izala. Munafukai makaryata, yaushe za mu je mu ƙara muku yawa, tunda mun ga wancan karan ku takwas ne, mu ma za mu ko mu takwas ne mu kai 16. Yaushe za a fito? Yanzu fa a cikin wannan bidiyon da nake yi za ka ga wani ɗan ɗariƙa ya shiga cikin kwamen ya ce wannan maganar da na yi shi ba ta yi daɗi ba, amma ta Malam Lawan dan me muke cewa an yi? Na biyu, kwamitin shura an kai takarda ofishin sakataren gwamnati a hukumance yadda aka kai. Muna buƙatar a titsiye shi a gaya aka yi annabi ya zama raƙumi. Wannan muke jira don mu tabbatar ba siyasa ba ce da ramuwar gayya. Muna gaya wa gwamna, su Malam Adam Abdallah, su Malam Ibrahim Aliyu Kaduna da ire-irenmu, mutane ne da sun ma kasa ɓoye soyayya daga Kwankwasiya, suna iya bayyana soyayya daga Kwankwasiya kai tsaye. Akwai 'yan Kwankwasiya a cikinmu. Don haka ba dole ba ne duka malamin izala sun yi Kwankwasiya, tunda Kwankwasiya ba a Ƙur'ani a ganta ba, ba a hadisi ba. Don haka babu dalilin da zai sa dan wani malamin izala baya Kwankwasiya a ɗana mai tarko. In ma tarkon ne bai kama shi ba, ina jira in ga ɗan da ya haifi a jini a zo a Kano a haɗa Malam Lawan makabala akan wannan matsalar. Wallahi ranar za a tubewa ɗariƙa wando a yi mata tsirara. Ai muna da labarin tun shekaran jiya ake mutum an rasa waɗanda za a haɗa su su kara da Malam Lawan. Ni na san duk matasan ɗariƙa in dai masu shekarun Malam Lawan ne, duk Kano ba wanda zai iya kara da Malam Lawan. Ko Malam Lawan akan ƙarya yake, duk matasan ɗariƙa masu shekarun sa wallahi a ƙarfin su, maki su zai iya buge su a minti 10. Ba ma minti 10 ƙarya wajen wancan ya ta maka ɗan ba. Mu mana labarin sun rasa waye, to waye diwani da 20 zai kure Malam Lawan ne? Diwani da infiraji zai kure Malam Lawan? Kun karar da rayuwar ku a infiraji da mafarki da tatsuniya da karamomi. Wani shehu iya tafiya a kan ruwa dillan juma'a a Maka yake sallah. Da wannan za ku tare Malam Lawan? Ku tare shi in kun cika yaya. A haɗa su, Allah ya sa a haɗa Malam Lawan da wani mara kunya a wayannan yan infirajin, ku ga yanda ake ruwan ilimi zai tubewa ɗariƙa wando a Kano. Ba za su bari a zauna ba in sun isa a zauna. Idan kuma an ce manyan da ko wanda suka girma Malam Lawan, ka ƙarshen abin kunya kenan. Mu ba da Sani muka kawo ba, ba da Sani muka kawo ba, ba manyan muka kawo ba. Kuma Malam Lawan zai tumur masahi, kaga shi kenan an yi jana'iza, magana ta kare. Yau balle ma wannan manyan ina take lokacin bahasi tsakaninsu da yawo sai dai wajen mai mota da hagon mai ɗinki da Abuja. Ai kwara ba a kawo yaran yan infirajin, su sun yi infirajin. Muna jira mu ga yadda za yi. Alƙalmawi ya ce wa annabi raƙumi, mu ba za mu yadda ba. Ina munafukai masu kiyin annabi? Ko mu bar wannan magana ta tafi a banza, annabi raƙumi ne kamar yadda Alƙalmawi ya fita. Ku nake jira, yau za mu fita ko kuma mu fita?